A cikin dukkan al'amura ne, komi naka ya zama tsari da plan ɗinka da komi. Yau da ka fito ɗin nan, ka san duk abin da za ka yau. In an je gidanka, komi inda ake aje shi nan yake. Ba a ganin takalmi, takalminki ba a ganin su bisa gado, ko a ga sabulu ko man shayi bisa gado. Ko wani yana da nashi wurin zama, an tsara. Kayan kicin suna kicin, na toilet suna toilet, na ɗaki suna ɗaki. Waɗanda ya kamata a sa kan tebiri su akan tebiri. Tabarma inda take nan ya kamata a aje tabarma. Haka inda an kaje tsintsiya nan ne wurinta. In an je ofis ɗinka a ga haka. Ba ka zama kai mutum haka ya mutsai, ba ka da tsari ba. Haka nan a wannan ya huɗu hanyoyi guda 14 da idan mutum ya amfani da su zai iya samun wannan siffa. Sai na 10 na ƙarshe, mutum ya zama nafi'a ligairihi, mai iya amfanar da al'umma, yana zama amfani ga wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hairun nasi manyan fa'un nasa, mafificin mutane a cikin al'umma shine wanda ka yi amfani da mutane. Yan uwa musulmi, na ce lokacin ku ana ta ce mai tsaya tsaya, ina son ne in kai siffofin a gurguje. Na tsallake waɗannan abubuwan na ta faɗi, amma muna iya komawa a cikin ita kanta wannan risalatu ta'alim ɗin da shi shahidi ya ambata. Akwai ta, tana cikin majmu'atul rasail nashi, kuma nazarat fi risalati ta'alim ita sha kundum ta yi sharhi akan waɗannan siffofi na arkanul bai a guda 10, wanda a cikin ƙarƙashin shi za a ga wannan rukuni na uku na al'amal, wanda ciki za ka samu waɗannan sifatu fardul muslim, domin a samu wannan bayani gaba ɗaya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Liman na biyu a wannan santa ta Imamu Shahid Hassan al-Banna, masallacin Salahuddin al-Ayyubi da ke nan tsohuwar Kara, wanda ya gabatar mana da sifatu fardul muslim, wanda ya bayani tun daga ainihin tun daga Imamu Shahid Hassan Banna, yadda ya tsada su tun daga 1938 har ya zuwa yanzu, kuma ga su muna amfani da su. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu daga abin da muka saurara. Sai dai kamar yadda na ce daga farko, yana da kyau 'yan uwa mahadarta ya zama a cikin wannan mahadara mai sauraro yana amfani da takarda da rubutu domin ya amfana da abubuwan da ake saukarwa a cikin wannan wuri. A daidai lokacin da limamin mu na biyu, Malam Aminu Abubakar Dan Jibga, yake gabatar da jawabinsa, na ga isowar limamin wannan masallaci babba, a Sheikh Malam Aminu Aliyu Modibban Gusau, kuma mataimakin Jama'atu Islami na ƙasa. Tare da shi kuma akwai alkali Malam Sanusi Muhammad Magami, shugabar mandika, shugaban kiɗa kuma shugaban Jama'atu Islami na jihar Zamfara. A kusa da shi akwai Sheikh Abdulazim a Ajur, a karamakallahu, marhaban bikum. A kusa da shi kuma akwai Malam Abubakar Limaza da dai sauran 'yan uwa, da akwai kuma Malam Tayyab Ishaqa, shugaba na mandikar Gusau, mandikar jihar Zamfara, wadda aka gabatar ta fardul muslim, sifofin fardul muslim, wanda zai ta'aliƙin wannan muhadara. To aje ana liman na uku da haka liman na biyu ya gabatar da muhara, liman na uku ne nake yin barka da zuwa. Insha Allah wanda zai gabatar da wannan ta'aliki na sifofin fardu muslim shine Malam Murtala Ibrahim Mai Zare, a Katsauran Madawakin Gusau, mas'ulin tarbiyya na Ƙita Garb. Insha Allah malam yana da minti 10 a cikin wannan ta'aliki domin gabatarwar malami na gaba, domin malaman guda huɗu ne. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Tsawaita mu rayukan su. Abin daban na je abu aka ce mazakara ya taka gishiri, duk sai ƙasa sun kai sanyi. To ƙara shiga ta tashin hankali lokacin da malamanmu sun kashi shigo, duk sai na ga kawai, amma da yake na tambaye su na ce an haɗa ma malam, an haɗa ma malam, suka ce an gwada musu, an ce kai. Ina roƙon Allah ya muna muwafaka. A shi na fardul muslim kusan abu ne wanda Imam Hassan Banna ya hidda sifatu fardul muslim saboda lura da cewa Allah ɗaukakin sarki bai ma halitta mutum dan kuma bai wa duniya sai dai zama fardul muslim. Shi fardul muslim ba mustahabbi ba ne na in kaga dama ka yi ƙoƙarin gano menene sifofin fardul muslim ka zama, a'a, abu ne na wajibi ga kowa. Sannan kamar yadda honorable ya yi bayanin su filla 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 filla, kuma Imam Hassan Banna ya lura ne ba wasu abubuwa ba ne na tunanin shi kashin kanshi ko ra'ayin shi, magana ce ta ayoyin Ƙur'ani da ya tattara da Allah Maɗaukin Sarki ya yi bayanin irin yadda yake son kowa ya kasance a wannan duniya. Allah Maɗaukin Sarki ya halicci ɗan Adam akan babu, ba a yi shi ba, bai san za a yi shi ba, amma Allah ya halicce shi kamar da ke cewa hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Dan Adam sadda kake can baka san sadda aka yi ba, kana alimu dhar, baka san za a yi ka ba, amma Allah madaukin sarki ya yi ka, ya halicce ka, ya ce ka zo duniya, ya halicce ka. Kuma ka sani, muna da sani gaba ɗai, mazanmu da matanmu muna da masaniya akan cewa Allah maɗaukin sarki baka ma ƙaddara cewa zai yi wani abu akan banza, akan kawai, ko kuma duk sanda ya kawo ga magana kai baka ƙaddarta cewa da suwana ake, kai ba da kai ba. Magana ce shamila akan kowa, tana akan kowa cewa an halicce ka sadda babu ka, baka ma san inda kake ba, akan ɗigon maniyi cakuɗaɗɗe. Kuma Allah ya ce don jarrabawa, don ya jarabce ka, akwai wani abu da ya son ka kasance, kuma sai ya saka sami'an basira, ya maji ya magani. In ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Dole ne ka buɗe kunnuwanka, ka buɗe idanunka, ka san, ka kalli, ka ji abin da Allah ya halicce ka akan shi, kuma ka tsaya akan shi. Allah maɗaukin sarki ya ce ya halicci ɗan Adam don ya jarabe shi, kuma ya sa shi mai ji mai gani. Allah sai da ya faɗa mala'iku a cikin Suratul Baqara cewa inda Allah ke cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, cewa zan sanyo khalifa na a bayan ƙasa. Yanzu ka zo ka wakilci Allah a matsayin mutum mai rauni, a matsayin mutum mai naƙasu, a matsayin mutum da ya rasa wa'yan siffofi guda 10 da honorable ya gama karanta muna. Kana nuhin ka wakilci Allah da mummunan kama? Tun da waga kama da an ka ce sifatu fardul muslim, ba yana nuhin zaman ka dogo ko hori ko baki ko ƙaƙa ko wata sutura da zaka sanyawa ba. A ana maganan halaye da ɗabi'u da aƙidu da suke tare da kai su ake so. To kuma kana nuhin ka wakil arafu inna lita'arafu inna akramakum, ya samu takawa, kuma a takawan nan kanahum yunfiqu, ya tsaro su. Kuma su ne Imam Hassan al-Banna ya hitan muna, ya yi muna fassara su, ya yi muna tafsirin su, su ne ya harhaɗa a cikin Suratu Al Imran ma ya faɗa muna su cewa ga shi ga yadda suke wurin yadda ya kamata siffofi su faɗi su kasance ɗan Adam ya bi su. ‘Yan uwa, sifatu fardul muslim, ina ƙara maimaitawa, ba sifofi ba ne na nafila, sifofi ne na wajibi mu tashi mu san su kuma mu ɗabbaƙa su a cikin hali na rayuwarmu. A Imam Hassan Banna ya kawo mana su kamar yadda muka ji a ɗan uwa ko kuma wannan rabu malamin mu liman ya kawo mana su guda 10. A ɗan abin da zan ƙara daga cikin wasu sifofi su ne cikin sifofin da suke cikin Suratul Furqan. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana yadda ya kamata mu kasance ibadur Rahman. Allah mai suke ya ce wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna. Sifofi ne guda 12 waɗanda in ka kalli kowace sifa, to in ka koma cikin sifofin gada Imam Hassan al-Banna Ya kawo akwai inda za ka sanya ta. Ya ce to abin da ya kamata a Ibadur Rahman su kasance, su ne khalifofin Allah, su ne wanda suke fardul muslim. Sifa ta fardul muslim shine ya zama yana tahiya a doron ƙasa haunan, ba mutakabbiri ba, ba mai girman kai ba, mai tawali'u. Ya zama akwai tawali'u gare ka, ka ɗauki cewa babu mai girma sai Allah, kai ba kowa kake ba, daraja da girma duk suna wurin Allah. Haka ya kamata kowane mu ya kasance. Na biyu, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Su Ibadur Rahman ba masu tashin hankali bane, ba masu biɗar tashin hankali bane, salama suke biɗa. Wa'anda in har ma jahilai sun biɗe su tashin hankali su ce salama, aminci, zaman lahiya. Kaga su ba su biɗar tashin hankali, amma in suka gan shi ma suna ƙoƙarin su nuna aminci. Kuma haka ya kamata kowane musulmi ya kasance. Sifa ta uku, Allah mulkin sarki ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wa'anda gaba ɗai suna ƙoƙarin su raya darensu, darensu ya ƙare masu suna masu sujada, suna masu tsayar dare. Kamar yadda Imam Hassan al-Banna ya ce, zama sahihul ibada, ya zama kana yin ta da sani da ƙa'idodinta da dokokinta kana biye. Sai sifa ta hudu ya ce wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam. Suna cewa Allah, Allah ka kawar muna da azabar jahannama, Allah ka kare mu da azabar jahannama. Kaga bai kamata musulmi khalifan Allah ba, bawan Allah, ya kasance yana yin abun da in an ce bari ya ce wallahi bai bari, sai dai lahiran maza ta yi kura. Dole musulmi ya zama yana jin tsoron wutar jahannama. Daga cikin sahabbai akwai wanda an ce saboda tsoron wuta in ma ya wuce ya ga an hasa wuta faɗuwa ya kai ya suma. Haka ya kamata mu kasance masu tsoron azaba Allah, masu gudunta. Suna cewa inna azaba jahannama, inna azaba haka na garama, inna hasat mustaqarrun wa maqama. Wato azabar ta bala'i ce mai tsanani, kuma makomar ta yi muni a ce ita za ta zama makoman mutum. Sai sifa ta biyar, wallazina idza anfaqu. Su bayan Allah in za su ciyarwa, a takaice dai suna ciyarwa, kuma in za su ciyar wannan ba su kasance ba lam yakturu, ba su yin rowa, wa lam yasrifu, kuma ba su yin barna, wa kana baina zalika qawama, suna daidaitawa. Bayan Allah ba almubazzarai bane, ba maruwata bane. Kamar da Imam Hassan al-Banna ya ce musulmi daga cikin sifofi ne ya zama nafi'an li ghairihi. Kaga duk sanda zaka ɗauki abunka ka bayar, to ka zama mai amfani ga dan uwanka. Amma ka zama marowaci baka bayarwa, ko ka zama almubazzari, ga inda ya kamata ka sa abun amma ka wulakantar da shi inda bai dace ba, bai kamata, daga cikin sifofin fardul muslim ba su ciki, bai kamata a ce mutum ya siffanta kai ne da wannan sifa ba. Sai sifa ta biyar, a ta shidda, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Su bayan Allah Ibadur Rahman ba su kiran wani Allah. Kaga nan ma Allah madaukin sarki da ya kawo an ga surori sai ya kawo su, ya kai wa gasifa nesa. Shi yasa can wurin da Imamu Hassan al-Banna ya fara da cewa mutum musulmi fardul muslim ya zama qawiyul jismi, sai wani ya ce wai ka gani saboda bai da aqida, wai ma bai fara da aqida ba sai ya fara da wani qawiyul jismi. Haka can wurin arkanul bai'a sai ya fara da alfahamu kahin ikhlas, kaga bai da aqida. To gashi nan Allah madaukin sarki a cikin Suratul Furqan ya kawo cewa su bayan Allah suna yin bauta Allah, wato suna yin sallah, sai kai shi can, ai kaga bauta Allah ce, amma sai ya fara da waccan sifa kahinta. Don haka abubuwa dai ne sai in mutum yana son ya yi jayayya. To Allah madaukakin sarki ya ce su wannan bayan Allah la yad'una ilahan akhar, ba su kiran wani Allah. Aqida su salimul aqida, kamar yadda Imam Hassan al-Banna ya faɗi, suna da salimul aqida. Abu na bakwai ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma ba su kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe ta. Ba su kashe kowa, ba su yin kisan kai, ba su yin ta'addanci. Suna ƙoƙarin su yi taka tsantsan wurin ganin ba su zama sanadiyar salwantar wani rai ba, in dai ba da shari'a ba an ce a yankan hukunci, hukuncin kisa ya kama a ce kai ma'aikaci ne na doka a saka kashe mutum, to su ba su yin haka nan. Ko kuma kai shugaba ne ka ba kai signing cewa a yanke ma wani hukuncin kisa saboda ya cancance shi, to Ibadur Rahman ba su yin haka nan.
Sai sifa ta takwas, Allah maɗaukin sarki ya ce wala yaznun, ba su yin zina. Kaga daga cikin zina, sharrin zina tana taɓa lahiya, kuma tana cikin abun da Imam Hassan Banna ce fardul muslim ya nisanci zina a wurin bayani akan qawiyul jismi. In mutum yana zina, yana ƙofa ta buɗe take ta cewa kowace irin cuta tana iya shiga shi. Allah madaukakin sarki a sifa ta tara a cikin wannan aya, a cikin wannan sura, yake cewa wallazina la yashhaduna zur, ba su yin shaidun zur, abinda ba a yi gaban su ba, ba su cewa sun gani sun ji an yi, ba su haɗin wannan. In ba suna an kai, za su ce ba suna an kai. In an kira su shaida kuma ba su ɓoyewa, suna haɗin gaskiya yadda take. Sifa ta 10, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza marru bil lagawi marru kirama. In suka zo inda aka yin ɓanna, to suna wucewa da girman su, ba su be ma maɓarnata mutuncin su ya zube, su samu lalaci, su aikata wannan ɓanna ko su tsaya su ga ana yi, don sun san cewa ita ɓarna duk sadda kake aikata ta, to musiba za ta same ka. Ita ɓarna duk sadda kake tsayi inda aka yinta, musiba za ta faɗa ma. Shi yasa Allah ce ku ji tsoron fitina wadda in ta zo za ta samu waɗanda suka yi ɓarna da ma waɗanda ba su yi ɓarna ba. A gurguje, Allah madaukakin sarki a sifa ta 11 ya ce wallazina idza zukiru bi ayati llahi bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha thumman wa umyana. Kuma in sun ka zai sun ka saki layi, suka yi abin da ba daidai ba, sai an ka ce kaiwa ne, Allah madaukakin sarki ya ce kaza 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 kaza, sai jikinsu ya yi sanyi, su yi nadama abin da suka yi, su dawo su tuba, su bar wannan abun, ba su runce idonsu su zama kurame makahi, su ce ba su ji ba, ba su gani ba, su ci gaba da aikata barna. Sai sifa ta 12, Allah madauki sarki ya ce wallazina yaquluna rabbana rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Su ibadur rahman masu sifofin fardul muslim, idan suna yin addu'a ga Allah, suna cewa Allah kai muna baiwa ga iyalinmu, ga matayenmu da zuri'anmu, su zama ƙurrata a ayunin, wato badaɗayin gani, su zama muna jin daɗin ganinsu. Ba wanda yake son ya ga mata ta cikin azaba Allah, ba wanda yake son ya ga 'ya'ya ne cikin azaba Allah. To su bayan Allah tahe suke, su suna ƙoƙarin gyarawa, kuma suna ƙoƙarin iyalinsu, matansu da 'ya'yansu su gyara. Shi yasa Imam Hassan Banna yana gama magana fardul muslim sai ya ce baitul muslim. Liman honorable ya yi muna bayanin su ɗazu cewa ka zama fardul muslim kuma ka samar da baitul muslim. To kaga su bayan Allah suna tahe ne, suna gyaran kansu kuma suna gyaran gidaddajinsu. To a taƙaice, saboda an ce lokaci yayi, muna roƙon Allah ya taimake mu wayannan sifofi ya zama suna ɗabbaƙe a gare mu, musamman masu da'awa. A matan ga kowa da kowa wajibi ne, amma waɗanda suke masu da'awa sun yi zama dole gare su. Kuma muna roƙon Allah abin da muka ji, Allah ya gafarta mana kurakuran da suke ciki, abin da muka yi daidai kuma Allah ya ba mu ladashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Murtala Ibrahim Mai Zare, ka tsauran Madawakin Gusau, mas'ulin tarbiyya Qita Gar. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan ta'aliki. Ɗan uwa, kamar dai da aka ji malamin da ya gabatar da muhadara da kuma malamin da ya gabatar da ta'aliki, dukkaninsu suna magana ne akan aslih nafsaka wa da'u ghairak, ka gyara kanka kuma ka kira waninka. Dukkaninsu suna magana ne akan aslih nafsak wa da'u ghairak. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A daidai lokacin da Malam Murtala Ibrahim Mai Zare ke gabatar da ta'aliki akan sifofin fardu muslim, na ga isowar Malam Bala Kaura, wakilin Joint Youth Islamic Organization, da kuma Malam Bello Muhammad Himma, shugaban ƙungiyar masu maganin gargajiya na jihar Zamfara. Insha Allahu zan gabatar da wanda zai nishaɗantar da mu, shine Famset Malam Muhammad Ahmad Shinkafi. Zai nishaɗantar da mu kimanin minti 5 kamin babban bakonmu na musamman ya fara gabatar da lakcansa wadda take magana akan alkawalin da aka yi ranar Juma'a insha Allah. Akramakallahu, bismillah.
Game da wannan ƙa'idoji na wannan tafiya tamu ta abinan Jama'atu Islami gudana a ƙarƙashin tsari na Ikhwanul Muslimin, a ainihin an nemi a ɗan nishaɗantar domin rai dangin goro ne, wato yana buƙatar nishaɗi. Don haka ainihin za a ɗan karanta baitocin wato ƙasidar JTI mai taken gwagwarmaya, wadda take ta ɗan ƙunshi wani sharhi daga cikin abubuwan da malamai suka ambata mana a nan yanzu in mutum ya kwantar da hankali. To don haka ga an san amshin waƙar shine gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar JTI. Gwagwarmaya amsa aikin 'yan jama'ar gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar JTI. Gwagwarmaya aikin 'yan jama'ar. Bismillah Allah mai tsira aminci ko yaushe su zamga gwarzon gwarzaye. Ahi uban fiyayyar mataye, gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar JTI. Da alo har da sahabbansa, matan gidansa da yayaye. Gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar JT. Faifan ƙasida ya juya gun jama'ar JTI. Gwagwarmaya aikin 'yan jama'a. Yawo faifan ƙasida ya juya gun jama'ar JTI. Gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar J. Wato Jama'atu Tajdidi gun Islami kasawaye. Gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar JT. Burin mujaddada musulunci a duniya birni ƙauye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI don shahadatai su zam a sama a yi ƙas da kalmar wawaye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI a zambiyar zancen Allah a ƙyale kundin kuraye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI a tsaida sunnar manzonmu kuma a rosa biɗa kai waye. Gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar JTI a bar biyar mai shi'anci a zo a bisa habo da alaye. Aikin 'yan jama'ar lalle a bar biyar mai shi'anci a zo a bisa habo da alaye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI sannan haɗin kan al'umma domin a yau kai ya waye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI mu daina rarraba kanunmu ga maƙiya na haudaye. Babban aikin jama'ar JTI a maimakon haka mu yi himma ga ayyukan JTI. Babban aikin 'yan jama'ar JTI maza da mata mai niyya duka mu zan musulmi fardaye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI mu gina kamo da imani kuma da yin ayyukan gwarzaye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI sannan mu gina gidajenmu da duk musulmi fardaye.
Baya babban aikin 'yan jama'ar JTI, ai miji da mata 'ya'yansu duka su zan musulmi fardaye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI, sai mu faɗaɗa a maƙwabtanmu don a san fahimtar juna. Gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar. A gina ummar musulunci wadda ba ta renon banzaye. Gwagwarmaya babban aikin 'yan jama'ar JTI. Sannan hukumar musulunci wadda za ta kyautata halaye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI, ta yi hukuncin adalci, ta yanke hannun ɓeraye. 'Yan jama'ar JTI ta hori duk mai fasici kuma ta yanke hannun ɓeraye. Babban aikin 'yan jama'ar JTI. To, alhamdulillah.
To alhamdulillah. A Famsait Malam Muhammad Abubakar, muna godiya da wannan nishaɗa da Famsait Malam Muhammad Ahmad Shinkafi ya gabatar domin nishaɗar da 'yan uwa mahalarta wannan zama na nuna godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki akan kammala azumin watan Ramadana da kuma yi ma 'yan uwa barka da sallah. 'Yan uwa, sai dai kar a mance wannan zama kashi biyu ne. Kashi na farko shine muke akan shi na gabatar da goron sallah ga 'yan uwa, da kuma kashi na biyu na gabatar da kyautukan musabaka da aka gabatar a cikin watan Ramadana, wanda za a baiwa 'yan sha Allahu ɗalibai waɗanda suka gabatar a cikin watan Ramadana. Insha Allahu, kamin gabatar da wancan a sako na musabaka, mai mahadara na gaba shine Sheikh Malam Aminu Ali Modiban Gusau, mataimakin shugaban Jama'atu Tajdidil Islami na ƙasa, kuma babban limamin masallacin Salahuddin Ayyubi da ke nan tsohuwar Kara, wanda muke gudanar da wannan taron goron sallah a daidai wannan lokaci. Wannan muhadara mai take matsayi, domin ci gaba da ko kuma gabatar da wannan muhadara mai take matsayin ƙasar Falastinu ga musulmi jiya da yau. Akarmakallahu, bismillah. A kamin gabatarwar, kamin farawar malam, daidai lokacin da ake gabatar da nishaɗi na musulunci, na ga isowar Malam Yakubu Abubakar Bauchi tare da Malam Abdulkarim Alaramma, wanda suka gabatar da ainihin ibadodi a cikin watan Ramadan. Muna masu barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya ba mu damar halartar. Kamar yadda na wato ya kamata mu fahimta cewa yau, ko kuma in ce jiya, jiya Asabar 15 ga watan Mai, shine rana wadda take aka cika shekara 73 daidai da daida da fara gwagwarmayar wannan rikici na Palestine. To kaga wato shekara 73, ko ni ma dai ban rayu. To kaga kenan balle kuma sauran wasu matasa da suke a nan. To kaga wato wannan sai yasa wato kaga mutum ya kamata ya yi tunani. Idan kana ta magana akan Palestine, Palestine, sai ka lura cewa da yawan waɗanda kake magana da su Ba dole ne ma su iya fahimtar menene kake magana akai ba, tunda abin da aka yi tsawon shekara 73 ana yi, kuma mutane da yawa ba su shekara 73 nan ba. To kaga kenan nan kila gaba ɗaya cikin hall ɗin nan, in mun kaddara cewa kila Sheikh Ajur shi ya tsohe ma kowa, to shi ma ba gaba ne aka fara wannan ba, wannan gwagwarmaya ba kenan. To ina ne Falasɗin? Falasɗin wata ƙasa ce wadda yake wato ga halin yanzu za mu ce ƙasa ce ta Larabawa, amma dai da za ka diba taswirar duniya, za ka ga cewa Falasɗin ƙasa ce wadda take tsakanin ƙasar Masar da ƙasar Jordan. Asali wato ita kaga ƙasar Masar cikin ƙasar Afirka ne, Afirka ta Arewa, can wajajen ƙarshen Afirka, a ainihin arewa maso gabas. To amma tsakanin Falasɗin da Masar, a mafi yawan wato abin nan, mafi yawan bodar da take tsakaninsu, tekun Maliya ya shiga tsakani. Sai dai a sama akwai inda yake tekun Maliya bai shiga tsakani ba, akwai ƙasar da ta haɗa Masar da Falasɗin. Wannan ƙasa ita ake ce ma Sinai, wato wadda Allah yake mana magana ta, inda Annabi Musa, inda Allah ya magana da Annabi Musa, na ake kira Sinai. To wannan kaga wato nan ne inda tekun Maliya bai kai ba, sai zama wannan ƙasa ta Sinai ta haɗa Masar da Falasɗin. Kuma wato kaga kenan lokacin wato iyayen 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, idan suka taso daga Falasɗin, to suna ratsuwa ta dajin Sinai sai su shigo Masar sayan abinci, a wannan kisa da Allah ya bamu a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Ya kamata ne a ce duk wannan dai an nuna shi a taswira, har yanzu dai ƙwarewar mu bata kai can ba. Ya kamata a ce mun kawo abin haskawa. To har yanzu JTI bata muhimmantar da sayan abin haskawa ba ma, balle ta sayi, bai cikin tsarin ta ma, sai nan gaba. Yawa, don irin waɗannan jawabai ya kamata a ce da abin haskawa ake ana nuna waɗannan wurare mutane su gani. Yawa, to kamar yadda na ce, a gefe kuma gefen Falasɗin na can cikin Asiya kenan, can cikin ƙasar Asiya, wato yanzu ga halin yanzu ta yi ƙarshe da ƙasar Jordan. Amma a lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam, da Falasɗin da ƙasar Jordan duk ƙasa guda ce, duk yanki guda ne, kuma yanki ne a cikin babbar ƙasa wadda ake kira ta ƙasar Sham. To ita wannan ƙasa ta Sham yanzu Turawa sun rarrabe ta, sun ɓaɓɓalle ta. Akwai ɓangaren da suka kira, ɓangaren da sun ka bari suna kiran shi da suna Sham ɗin. To amma ko shi da Larabci kawai ake kiran shi Sham, su Turawa suna kiran shi Syria. Sannan yanzu sun yi ƙasar Jordan daban, sun yi ƙasar Lebanon daban, sun kuma yi ƙasar, wato yanzu kuma suka yanka wata ƙasar da, ko kuma suka ƙirƙiro wani abin da suke kira ƙasar Isra'ila a bisa ƙasar Palestine. To kaga duk waɗannan gaba ɗaya su ake kira ƙasar Sham a da. To kaga yankin Jordan shine Urdun, lokacin duk ƙasar Palestine ne. Don kaga shi da Annabi Ibrahim alaihi salam ya je zauna ɓangaren yanzu ake kira ƙasar Palestine. To sai daga baya da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma Annabi Lut baiwa da zama annabi, ya zaɓe shi ya zama shi ma ya zama annabi. To kaga shi Annabi Lut shi ne sai ya tashi daga Palestine a halin yanzu sai ya koma ƙasar Jordan. Kaga shi nan ya zauna. Don haka duk ƙasa guda ce. Don Allah muna roƙon mata su yi shiru. Muna roƙon mata su yi shiru. Yawa. To kaga kenan a ƙasar wannan ƙasa ita ake kira ƙasar Falasɗin. Ƙasar Falasɗin tana da wato tarihi. Asali ƙasar Falasɗin ta suwa ce? Asalin ƙasar Falasɗin ta Falasɗinawa ce, amma Falasɗinawa da ake magana Ba yanzu waɗanda ake kira Falasɗinawa ba. A'a, ko da ma ita ƙasar tun can tsawon tarihi sunanta Falasɗin, kuma mazaunanta na asali sunansu Falasɗinawa ko da ma, amma tare da su akwai wasu ƙabilu waɗanda suke zaune tare da su da yawa. Ana akwai Hittawa, akwai wadawa da sauransu, amma dai su Falasɗinawa su suka fi yawa. To kuma asalin ƙabilar Falasɗinawan ko ta wancan asalin to Larabawa ne. To su ne Annabi Ibrahim ya je zauna cikinsu, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ce je can ya koma ya zauna cikinsu, ya je can ya zauna cikinsu. To kaga wannan shine asalin ƙasar. Ko da Annabi Ibrahim ya je can ya zauna, ya iske mutane a wurin kuma sunansu Falasɗinawa. To amma dai lokaci ya tafi da yawa, an ta yaƙe-yaƙe, an ta samun canje-canje da sauransu. Daga ƙarshe dai da Annabi Musa ya yi hijira da Banu Isra'ila sun ka sake koma ƙasar Falasɗin, suka ci gaba da yaƙar mutanen da suke wurin, har suka samu suka kwaci ƙasa, suka kafa ƙasa wadda take da sunan addini suka kafa ta. Don haka ƙasa ce ta addini, addinin Musulunci a wannan lokaci, tunda shi ne addinin Annabi Musa alaihi salam. To kaga dai haka ne, ta haka ne Banu Isra'ila suka sake tasowa daga Masar kenan, suka koma can ƙasar Falasɗin suka kafa ƙasa. Amma kafa ƙasar ba ta samu kahuwa ba sai lokacin Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud shine wanda ya jagoranci kafa daular wato Banu Isra'ila, daular Banu Isra'ila shi ya fara, shi ya samar da ita lokacin. To shikenan sai wato ana kiranta, to daga nan Annabi Suleiman ya zo ya bunƙasa ta, ta mamaye ƙasa mai yawa ta ƙasar Sham, ta mamaye ƙasar Sham gaba ɗaya. To daga baya, bayan wuce Annabi Sulaiman alaihi salam, kuma rikice-rikice sun kai ta shiga ƙasar, ta sake rarrabuwa zuwa ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashe guda biyu. Guda ana ce mata ƙasar Judiya, ita ce ƙasar Yahuda kenan, Yahuda da Larabci. Su kuma sai kuma ƙasar Isra'ila. Sai zama sun zama ƙasa biyu, daga baya suka rarraba. To dai daga baya dai daga ƙarshe kafin zuwa Annabi Isa alaihi salam, Romawa suka zo suka ƙwace ƙasar. Kafin Roma akwai mutane da yawa da suka ƙwace ƙasa, amma dai ko da aka haifi Annabi Isa, ƙasar tana ƙarƙashin mulkin mallaka na Romawa. Amma su Romawan a lokacin kaga ba Kiristoci ba ne, arna ne masu bautar gumaka, amma su suke mulkin mallaka a ƙasar. Don haka ko da aka haifi Annabi Isa a ƙasar, da duk lokacin Annabi Zakariya da lokacin Annabi Yahaya, dukkan su gaba ɗaya sun tashi ne ƙasar tana ƙarƙashin mulkin mallakar Romawa. Amma wato Romawan suna irin mulki ne wanda Turawa sun ka saba yi, wanda ake ce ma indirect rule. Wato akwai shugabannin, akwai sarkin Yahudawa, akwai shugabannin addini, malamai na Yahudawa, amma dukkansu suna amsa, suna karɓa umarni ne daga Turawa, su ne Romawa. Duk gare su suke karɓa umarni. To kaga wannan yanayi haka aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Sannan ya zama cewa tafiya ta yi tafiya, Annabi Isa ya gama wato zaman shi a duniya, aka koma da shi a sama. Kiristanci ya zo ya yaɗu, ƙasar Romawa ta karɓi Kiristanci. Saboda haka sai har dai lokacin su dai ita ƙasar nan ta Yahudawa ba ta sake samun 'yanci ba. Romawan nan da suka zama Kirista sai suka sake dawowa suka zama yanzu su ne shugabannin ƙasa, amma na Kirista maimakon na arna a wancan lokacin. To haka ya zama cewa rikici ya shiga tsakaninsu da Yahudawa, tun da yanzu sun zama Kirista, sai zama Yahudawa suka zama manyan makiyansu. Suna zargin Yahudawa da cewa su ne suka kashe Annabi Isa, kamar yadda suke riyawa su suka kashe Annabi Isa. Don haka wato duk ɗan dalili da sun ka samu za su ƙoƙƙona Yahudawa ne kawai. Da haka dai suka kori Yahudawa a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Ko da suka kori Yahudawa daga ƙasar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ba a haife shi ba. Don haka ko da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Falasɗin babu ba Yahudawa sai 'yan kaɗan ƙwarai da gaske, 'yan kaɗan ƙwarai da gaske. Amma masu mulkin ƙasa waɗanda su suke zaune a cikin ƙasar su ne Turawa Kiristoci, su suke zaune a ƙasar. To kaga haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ya zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muhimmantar da ƙasar Falasɗin saboda tana da wani gari cikin wanda ake ce mashi birnin Kudus. Birnin Kudus ɗin nan shine hedikwatar Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu alaihi salam. Kuma a ciki ne ya zama suka gina masallaci wanda ake ce ma masallacin Kudus, wanda a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi babu wannan masallacin, sai dai Kiristoci sun gina coci a gefen shi. To kaga kenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wato tattare da babu masallacin, amma a cikin wato fikiran musulunci wannan wurin masallaci ne ko da babu masallaci a gine. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yake ga mana Allah madaukin sarki ya kira Ka'aba masallaci, tattare ko da daidai lokacin da aka kira ta masallaci gunki 360 a cikinta, amma dai sunanta masallaci tun daga a wurin Allah masallaci ce. To haka lokacin ma Kudus duk da yake bola ce babu masallaci, amma dai masallaci ne a wurin Allah. Kuma a dai a irin wannan wurin yana bola babu masallaci, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya mai da wurin alƙibla. Sai zama nan ne alƙiblar da ake musulmi suka fara sallah a Madina. Lokacin har Makka ma ita ce alƙibla, sai dai a Makka abin da yake faruwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya je Ka'aba zai sallah, kaga sai ya sa Ka'aba gaba, amma a daidai huskar masallacin Kudus. Don haka ga lokacin a Makka in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a abin a Ka'aba, to alƙibla biyu yake fuskanta lokaci guda, da Ka'aba da masallacin Kudus. Amma a Madina kaga babu Ka'aba din, kuma ba direction guda ba ne, don haka dai masallacin Kudus din ne. Kuma kafin haka nan kaga Allah ya yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan birnin Kudus a daidai wannan masallaci wanda yake a daidai yanzu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau sama, daga inda ya daga zuwa sama, to nan ne aka gina wani masallaci wanda ake kira Qubbatus Sahara, wato shine ƙubbar dutse. Dutsen shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ɗauke shi daga gare shi. Don haka yanzu a cikin farfajiyar masallacin Kudus masallaci biyu ake da su ciki a cikin farfajiyar da masallacin Kudus din shine ainihin wato Masjidul Aqsa, shine zaka ga abin nan din shi yana da baki, me ake ce mai da kubba shi, kubba shi ita ce an kai ma henti baki, shi an masallacin Kudus shine Masjidul Aqsa. Amma shi Qubbatus Sahara zaka ga cewa kubbar shi kalar zinari an kai mata, kamar yalo yalo haka, kalar zinari. To wannan ita ana yawan nuno ta a Facebook, wasu sun ɗauki cewa shine masallacin Kudus, ba shine masallacin Kudus ba. Masallacin Kudus shine wannan wanda yake kubba ta karama ce kuma mai baƙar kala, to shi a masallacin Kudus. Ita kuma wagga sunanta Qubbatus Sahara, wato dutse ne wanda nan ne mala'ika ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bisa wannan dutsen zuwa sama. To saboda haka da musulmi suka karɓi ƙasar sai sun ka sake gina masallaci na biyu a wurin, amma duk cikin farfajiya guda ce, sai zama masallaci biyu a ciki da kuma wato haraba da ta haɗe su gaba ɗaya. To wannan kaga kenan lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya karɓi Palestine daga hannun Kirista, ya karɓa Kirista Turawa, ba daga hannun Yahudawa ya karɓa ba. Kuma musulmi ya zama sun mai da shi wajibi cewa dole wato Palestine ta zama ƙarƙashin musulunci saboda muhimmancin da musu addinin yabba ƙasar. Allah madaukin sarki ya muhimmantar da ita ta hanyar wato yin Isra'i da Mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Kudus, da kuma zamanta alƙiblar farko ta musulmi, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce masallacin Kudus shine masallaci na uku a daraja a musulunci, wanda wa yayi sallah a masallacin harami na Makka yana da lada 1000 fiye da wanda ya yi sallah a kowane masallaci a duniya. Wanda ya yi sallah a masallacin Madina yana da lada 500 Fiye da duk wanda ya sallah a kowane masallaci banda harami. Wanda ya sallah a masallacin Kudus yana da lada 50 bisa ga na kowane masallaci banda waɗannan biyu. Don haka shine masallaci mai daraja ta uku a cikin musulunci. Kaga kenan a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan magana, jama'a, ya kamata mu lura babu ma masallaci. Sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya yi sallah a wurin yana da lada 50 fiye da ko ina in ban da Makka da Madina, to babu ko masallacin. To mi an ma'anar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga ma'anarta shine ku yi ƙoƙarin gina masallaci a wurin. Don haka kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da musulmi ne ta hanyoyi daban-daban cewa lalle ƙasar nan ta dawo ƙarƙashin musulunci kuma a gina masallaci a wurin nan. Kaga ma'anar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kenan. Shi yasa har zuwa lokaci mai tsawo, lokacin da muka taso muna yara, muna jin labari na kunne ya girmi kaka daga kakanni waɗanda sun ka rinka zuwa haji ƙasa kafin samun jirgin sama. Suke ce ga lokacin in za ka je haji, wato ai gari uku ne za ka ziyarta. Wanda duk zai je haji daga nan ƙasa, in ya je gari uku zai ziyarta. Zai je Madina ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da masallacin Annabi. Zai je Makka ya aikin haji. To in an ka gama aikin haji, sai mutum ya Kudus, ya yi sallah masallacin Kudus, sannan ya dawo gida. Ga lokacin shi a aikin haji. Tattare kaga da wato ba muna cewa ziyarar Kudus aikin haji ne ba, amma dai mahajjacin da ke tashi daga nan shi da wannan tsarin yake tafiya. Shi ne tsarin mahajjata a wannan lokacin. To haka dai ba wato kissa masallacin Kudus tana da tsawo. Kamar yadda na ce, an yi gwagwarmayar shekara 100 lokacin da Kiristoci suka dawo suka sake ƙwace birnin Kudus hannun musulmi, sai da ya shekara kusan 100 hannunsu. Kuma wannan shekaru 100 duk na gwagwarmaya ne na sake dawo da masallacin Kudus, kuma aka dawo da shi. Kuma bai sake hita hannun musulmi ba sai a shekara ta 1917, a lokacin da aka yi yaƙin duniya na ɗaya, wanda Turawa suka sake amfani da Larabawa sun ka sake ƙwace wannan masallaci, sai ko kuma wannan ƙasa sai ta koma hannunsu, ta hita hannun musulmi. Turawan Ingila sun ka daɗe suna mulkin ƙasar. Lokacin da suka ga cewa ya kamata su fita, ashe ko da ma su da tasu manufa suka yi. Menene manufar Turawa? Manufar Turawa shine wato daular musulunci ta duniya ƙarƙashin shugabanni daban-daban, tun daga Khulafa'ur Rashidun zuwa Umayyawa, zuwa Abbasawa, zuwa Turkawa. Ko yaushe daular musulunci ta ba Turawa tsoro ƙwarai da gaske. Kamar yadda akwai wani lokaci da na ɗauko bayani a cikin tafsir, amma ban samu damar idar da abin nan ba, ina cewa Turawa Allah bai masa rabo ba. Ban samu idar da wannan bayani ba. Wannan kaga abin da kenan shine ƙoƙari da yunƙurin da musulmai a lokuta daban-daban suka yi na shigar da musulunci cikin ƙasashen Turai. To inda ba don Allah bai yi ma Turawa rabo ba, ya kamata a ce yau ƙasashen Turawa gaba ɗaya sun zama daular, sun zama cikin musulmi, sun zama ƙasar musulunci. Amma da Allah bai musu rabo ba, haka ba ta faru ba. To wannan gwagwarmaya da aka yi ta yi da rikici mai tsanani da yaƙoƙi tsakanin Turawa da musulmi, wanda Allah ya taba musulmi nasara a lokuta daban-daban, amma dai Allah bai kai musulunci cikin ƙasar Turawa ba, wato can cikin su Ingila da Faransa da sauransu. To kaga wannan ya sa su Turawa wato suna son su tabbatar da sun karya daular musulunci har abada. Ba abin da yake tayan ma Bature hankali kamar a ce ga yau musulmi suna da daula. Shi Bature ya san cewa da zarar aka ce musulmi suna da daula ta duniya, to ya samu matsala. Shi tarihi ya karantar da shi haka. Duk kuma wanda ya karanta tarihin musulunci ya san haka. Saboda haka, wato shi Bature lokacin da ya zo a yaƙin duniya na farko, ko da ma wato ya fito ne da manufar cewa zai karya daular musulunci ta Turkiya.
Sannan kuma zai ɗauki matakan da za su sa ba za a sake samun wata sabuwar daular musulunci a duniya ba har abada. A irin nashi kiyasi, ka san shi kiyasin mutum yake yi ko? Wato kiyasi ne wanda yake babu Allah a ciki, don haka kawai yana ganin zai iya yin haka din. To shine a kaga kenan da wannan ne Bature yana abin nan, Bature kenan yana samun nasara saboda wasu musulmin da suka yi ma musulunci butulci, suka yi ma musulunci munafunci. To yana samun nasara, sai kawai ya zama cewa yawa ina gajiya hajiya. To eh, ƙwarai da gaske. Allahu akbar, masha Allah. To Allah saka da alheri. Hajiya, to masha Allah. To masha Allah. Hajiya Hajara, wato wannan kira da na yi a rediyo shi ne ta kawo nata taimako na abin gan Falasɗin. Allah ya saka da na'am.
Su 'yan gudun hijira ne daga Isa can ta cikin jihar Sokoto. Ta ce suna nan an zube su hilin jirgi. To, haka nan ta ce. To I am not sure, I'm not very sure ko nan ne, don duk ta rikice saboda stress. Akwai stress gare ta, akwai bakin ciki. Ta ce an kashe mata mijinta, an kashe mata ɗiya, ta taho da ɗiya bakwai suna nan tare da wasu mutane da an fito da su. Muna tausaya ma Falasɗinu, amma kuma mu ma muna son a taimaka mana.
Mutanen mu ba?
Exactly. So malam, zan so a ɗan bincika inda suke.
To.
Duk wanda adda abin da zai taimaka musu, don cikin ragga take. Abun akwai tausayawa. Ba abinci, babu natsuwa, babu security gare su. Dunduna inda ba a kai su inda za su ko zauna ba. Malam, don Allah a taimaka.
Na'am, to hajiya ta kawo mana matsala nan da muke fuskanta kai tsaye a cikin jihar Zamfara, matsalolin da ake fuskanta kuma da 'yan gudun hijira da yawa. Insha Allah za mu ɗauki wannan hajiya, kuma Juma'a ta tahi a kan shi za mu yi bayani. A wurin huɗu ba za mu yi bayanin shi, kuma za mu ƙara jawo hankalin jama'a ga a taimaka masu. Insha Allah. Insha Allah. Allah saka da alheri. Mun gode ƙwarai. Kamar yadda muka sani koyaushe dai muna magana akan 'yan gudun hijira da ake samu, amma kuma mun san cewa bana azumin da ƙarshen azumin da ya gabata, ƙungiyarmu ta Jama'atu Tajdidil Islami a garuruwa daban-daban ta rarraba taimako ga 'yan gudun hijira. Mutanen Magami sun rarraba taimako ga 'yan gudun hijira lokacin da sun kayo ambaliya. Mutanen abin nan Bingi da sauran waɗancan wurare ko su ma sun rarraba kayan tallafi ga 'yan gudun hijira da kuma wasu wurare. Don haka wannan ƙoƙarin 'yan uwa da yawa suna yin shi a wuraren da abubuwan suka yi kamari. Amma insha Allahu Juma'a ta tafi za mu yi ƙarin bayani akan wajibcin taimaka ma 'yan gudun hijira a nan cikin jihar Zamfara. Kuma ina ganin ya kamata a sake shirya wani wa'azi, a sake shirya wani taro irin wannan domin ƙara tattauna akan wajibcin taimaka ma 'yan gudun hijira da muke da su a cikin nan ƙasa, nan cikin Zamfara. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana zama lafiya. To wannan kenan dai, wato ina magana akan cewa a 1917 ya zama cewa aka ƙwace birnin Palestine, Turawan Ingila suka ƙwace ta, kuma ya zama cewa a 1948, kaga daga 1917 zuwa 1948 shekara 31. To Turawan Ingila shekara 31 sun kai suna mulkin Palestine a matsayin 'yan mulkin mallaka.
Suka yi amfani da wannan dama suka yi ta shigo da Yahudawa, sun kai ta shigo da Yahudawa. Ko da ma abin da yasa suke son shigo da Yahudawa, saboda wato suna so a cikin sun ɗaukan ma daular Musulunci mataki biyu. Mataki na farko shine an rarraba ta, an yayyanka ta zuwa ƙasashe ƙanana ƙanana, kuma wanda suke ba dole ne su samu haɗin kai tsakaninsu da juna ba. Sannan mataki na biyu shine wannan, wato a samar da wata ƙasa a tsakiyar, a cikin zuciyar ƙasar Musulunci, shine Middle East, ƙasashen Larabawa wanda suke gaba ɗayansu Musulmi ne. Kuma duk da an ka rarraba su, an ka ce wannan ita ce Iraki, wannan ita ce Lebanon, wannan ita ce Syria da sauransu, bai hana wata rana da sunan addinin nan su iya haɗuwa. To amma a samu wata ƙasa a tsakiyarsu wadda take ƙasar kahirai ce, wadda za a tulla makamai a cikinta, ta yadda duk lokacin da su, wato duk in an ka tara yawan makaman ƙasashen Musulmi Larabawa baki ɗaya, to ita wannan ƙasar za ta fi su ƙarfin makamai, za ta fi su ƙarfin sojoji. Sai ya zama cewa wato duk wani yunƙuri da ya taso, in ta ɓaci ta yi gaji-gaji, Turawa sun ka rasa yadda za su yi, to wannan ƙasa ita ce za a ba alhakin ta rusa duk ƙasashen Musulmi gaba ɗaya. To shine sai suka ga cewa to hanyar da za a bi a samar da wannan shine wato ƙasar Falasɗinu ita tafi sauƙi, saboda ita ana iya dawo da Yahudawa a ce ai ko da ma asali ƙasar su ce, sai a dawo da suna. To kuma hakan suka yi. Saboda haka ita abin nan, wani kace masara minti 5, to mi na yi ma? Ai ba ai komai ba, in ku ajiyewa zani in aji. A to, ɗauke takardar ka. Akwai abu, jama'a, wato wannan kadiya ta Falasɗin tana buƙatar mutane su fahimci wasu abubuwa, saboda mafi yawa matasa ne ake magana da su, ba su san komi ba game da matsalar nan. Yawa, saboda haka in muka ce wai kawai da an fara magana a aji, wallahi haka za a tafi ba mai gane komi. Yawa, wato a ƙasar Isra'ila da aka samar da ita yanzu, babban abin da nake so mu fahimta game da ita shine duk ƙasar Turawan duniya da ka sani suna da hannu a cikin samar da ita. Babu wata ƙasa ta Turawa da ba ta da hannu a cikin samar da wannan ƙasa. Saboda haka babu ran da wata ƙasar Turawa za ta ba ƙasar Isra'ila baya. Ƙasar Isra'ila ƙasar Turawa ce wadda aka gina ta cikin ƙasar Larabawa da manufa, kuma ba yadda za a yi wai wasu ƙasashen Turawa su ce wai a rusa wannan ƙasar. Shi yasa kuma waton, ka sassauta malam. Shi yasa lokacin da Ingila take jagorancin ƙasashen Turawa, ita take riƙe da Isra'ila. Yanzu kuma tun da Amerika take jagorancin ƙasashen Turawa, ita kuma yanzu ita take riƙe da Amerika, ita take riƙe da Isra'ila. To yana da kyau ta wannan ɓangare mu gane wannan, mu gane wato ƙasar Isra'ila ba wai kawai matsala ce ta cewa wai Yahudawa sun mamaye ƙasar Isra'ila kuma ana faɗa tsakanin Musulmi da Yahudawa ba. A'a, ana faɗa ne tsakanin Musulunci da kafirci. Ana faɗa ne tsakanin dukkan Musulmin duniya da dukkan Turawan duniya gabaki ɗaya. Ya kamata mu fahimci wannan. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine, wato tun daga 1917 zuwa jiya, shekara 73 da fara wannan, na daga da su Turawan Ingila suka turo Yahudawa ga daidai lokacin kafin Yahudawa su shigo ƙasar. Yahudawa kashi 5 cikin 100 su kawai suke cikin Falasɗin. Amma da Turawan Ingila suka buɗe ƙofa, cikin ɗan lokaci kaɗan suka zo da makamai, suka kakkashe mutane, suka ƙwace kashi 75 cikin 100 na ƙasar Falasɗinu baki ɗaya, suka kori dukkan Musulmin da suke ciki, sun ka gina ma kansu gidaje. Wannan shi ake kira Nakba. Shi ake kira Nakba. In za mu fassara Nakba da Hausa, sai kamar jiya dai na fassara shi a Facebook da cewa babban masifa. Dan catastrophe yake nufi da Turanci. Catastrophe kuma yana nufin wata irin musiba wadda take ta girma ƙwarai, ta abin nan sosai.
To shi ne babban abin da, wato babban masifa ce da ta sami musulmin duniya, aka kori Falasɗina. Kuma daga ran nan aka fara wannan gwagwarmaya cewa sai musulmi sun sake dawo da ƙasar Falasɗinu hannun musulmi. Wannan kaga kenan shine farkon wannan gwagwarmaya, kuma ita ce ta shekara 73 ana yi. Amma masallacin Kudus bai shiga hannun Yahudawa ba sai a 1967. To kaga in kai lissawa 1948, kaga 58 zuwa 67, kaga shekara 19. Sai bayan shekara 19 sannan waton masallacin Kudus ya koma hannun Yahuda, aka yi wani yaƙi suka ƙwace shi, lokacin Jordan take riƙe da shi. To wannan kama yanzu kaga wata matsala, kama akwai wasu waɗanda ke sukar da'awar Ikhwanul Muslimun. Daga cikin sukar da suke ma Shahid Hassan al-Banna, sai suna cewa wai a rubuce-rubucen shi ya ce wai su ba suna yakan Yahuda don addinin su ba, suna yakan Yahuda don ƙasa. To sai suna ƙoƙarin nuna kamar kenan ba don addini Ikhwanul Muslimun suke abin nan ba, tattare daga masallacin Kudus ga komai, amma waton Shahid Hassan al-Banna ya ce don ƙasa ake yaƙi. To su babban abin da sun ka kuskure shine Shahid Hassan al-Banna ba a ƙwaci masallacin Kudus a cikin rayuwar shi ba. Abinda Yahuda suka shigo Falasɗin 1948, kuma a 1948 ɗin nan shine Shahid Hassan al-Banna ya haɗa sojojin Ikhwanul Muslimun domin a yaƙi Yahudawa, wanda kuma da an kai da Turawan Ingila sun ka ga Ikhwanul Muslimun za su ci nasara, sai sun ka sa gwamnatin Masar ta kama su gaba ɗaya ta sa su gidan yari. Shikenan. Kuma zuwa 1949, shekara ɗaya da shiga Yahudawa cikin Falasɗin, da wato saboda an ga Ikhwanul Muslimun za su yi nasara, to sai an kama kashe shi kan shi Shahid Hassan al-Banna a 1949, shekara ɗaya bayan wannan. Saboda kun ga shi Shahid Hassan al-Banna bai shi a cikin rayuwa ta bai ma san an kwaci birnin Kudus, bai san an kwaci birnin Kudus da masallacin Kudus ba, bai ma san sun je hannun Yahudawa ba. Shi iyaka abin da ya sani shine ƙasar Falasɗinu, wani yankin ƙasar Falasɗinu ya je hannun Yahudawa. To kaga masu cewa wai ai don ƙasa ya kai, shi ai ko da ya rasu don ƙasa aka yi, ƙasar Falasɗinu ce wani ɓangaren ta an kai yanka. To kaga wannan sai mu miƙar da wannan tarihi insha Allah. To a 1967 kaga sai gwagwarmaya ta canza tsari. Yanzu sai zama ba wai kawai ƙasar Falasɗinu ɗaya ake ma gwagwarmaya ba, a'a, da birnin Kudus da masallacin Kudus yanzu sun shigo cikin gwagwarmaya. Don haka ta ƙara komawa gwagwarmaya ta aƙida sosai da sosai. To wannan wato na ɗauko wannan ɗan gajeren tarihi ne, don wannan tarihin in za mu ɗauko shi zan yi awa 3 nan ina yi muku shi, amma dai na ɗauko shi a gurguje domin mu gane yadda an kai an ka kawo yau. Yawa. To daga 1967 zuwa yanzu su Larabawa, daga 1948 zuwa 1967 duk ƙasashen Larabawa sun haɗa kai, sun taimaka ma Falasɗinawa, sun sa sojojinsu ana yaƙin Yahuda. Amma zuwa 1967 da ya zama cewa Turawa suka taru gaba ɗaya suka taimaki Isra'ila, sai aka rinjayi, an ka rinjayi Larabawa, an ka ƙwace ƙasar Sinai daga Masar, an ka ƙwace kudancin Lebanon, an ka ƙwace birnin Kudus daga hannun Jordan, an ka ƙwace duwatsun Julan daga Syria. To kaga kenan duk an tattaba, wato an tattaba ƙasashen, sai suka yi rauni sosai. Sai zama cewa Syria sai ta koma yaƙi domin dawo da duwatsun Julan, Masar ta koma yaƙi domin dawo da Sinai, Lebanon ta koma yaƙi domin dawo da kudancin Lebanon, Jordan ta koma yaƙi domin dawo da abin nan Kudus. Kaga kenan yanzu sai zama sun ma hita batun maganan Falasɗinawa. To da haka ne rauni ya fara shiga, har aka kai dai lokacin da aka Yasir Arafat yana jagorancin PLO, ya zama cewa daga ƙarshe dai Turawa sun karinjayi ƙasashen Larabawa akan cewa lallai a daina yaƙi. Wannan kuma ya faru ne tun lokacin da Anwar Sadat ya fara ƙulla wa hulɗa da Isra'ila, ce ya yarda da wannan ƙasa a nan Masar. To daga nan ne duk sauran ƙasashen Larabawa suka rushe, sai suka ce sai suka koma bisa ga abin da Turawa suke so, shine cewa a bai yaƙi amma a zo a tattauna a samu sulhu.
To amma magana gaskiya shine duk wanda ya san yadda wannan matsala take ya san cewa ba wani sulhun da za a yi. To amma dai sai aka je Majalisar Ɗinkin Duniya, sai aka ce to a yi sulhu a raba ƙasa biyu. Kashi 80 cikin 100 na ƙasa a ban ma Yahudawa. Kashi 20 cikin 100 a ba Falasɗinawa, amma za a sanya birnin Kudus da masallacin Kudus su zama su ne headquarter, wato birnin Kudus inda masallaci ke zama shine headquarter ƙasar Falasɗinu. Wato kenan za ta rasa ƙasa amma za ta sami masallaci. To kaga wannan akan shine wato zaman da aka yi Oslo, wanda Yasir Arafat ya yarda da wannan tsari. To amma da aka tashi yanka ƙasar Falasɗin ɗin, sai aka yi mata wani irin abu wanda yake ba da za a yi ta aiki. Sai an ka yanka ta, an ka yanka wuri biyu. Wato ɓangare na farko shine yammacin kogin abin Jordan. Ɓangare na biyu shine Gaza. Ɓangare na uku shine Kudus. To sai ya zama cewa amma ita Kudus ɗin sai ta zama kai tsaye ƙarƙashin Yahudawa take. Ita ma ɓangaren kogin Jordan sai ya zama cewa su ma dai har zuwa yau ɗin nan ƙarƙashin Yahudawan suke, saboda sojoji da 'yan sandan Yahudawa duk su suke gudanar da al'amuransu. To amma babban abin da ya sa ba za su iya aiki ba, bari in kwatanta muku yadda wurin yake. Yanzu misali in muka ɗauki arewacin Najeriya, ka ɗauki jihar Kebbi. Sai in ka ɗauki jihar Kebbi ka ƙaddara ita ce Gaza. To sai ka je ka ɗauki jihar Borno, ita ce yammacin kogin Jordan. To kaga duk jihohin da a tsakiya tun daga Kebbi in ka taso har zuwa abin nan Borno, to duk wannan filin kuma shine Isra'ila. Don haka kaga kenan ƙasa guda ta taɓa aiki haka, wanda ya taso daga can ba zai iya kaiwa can ba sai ya ratsa wuri mai yawa na Isra'ila kenan. Wanda ya taso daga nan sai ya ratsa wuri mai yawa na Isra'ila. Don haka kaga abin bai aiki, kuma ko da ma an shi ne don ya ƙi aiki. Sannan su Turawa sai zama manufarsu game da wannan sulhu shine don a ba Isra'ila dama da sannu-sannu da sannu-sannu ta ci gaba da ƙwace ƙasashen musulmi wanda ya rage. Sai ya zama cewa musamman Kudus, saboda su Yahuda ba su yarda cewa Kudus ɗin nan ta zama headquarter musulmi ba. Don haka suna so ne cikin shekarun ga da aka yi ta magana sulhu sai a ƙwace Kudus ɗin a hankali ba da yaƙi ba. Ta wace hanya? Yau in sun ƙwace wannan ƙauye su rusa shi, su gina ma Yahudawa mazauni. Gobe su ƙwace wancan ƙauye, a yi har har, amma da za su ƙwace. A je kotu, ko da ma kotu ta Yahudawa ce, sai ta ce Yahudawa na da haƙƙi. Yanzu ma sai Yahudawa sun ka gane cewa wai in an ka je kotu sai su ce ai wannan gidan kakanmu ne na shekaru aru aru da sun ka wuce. Wai sai kotu ta ce eh, kuna da gaskiya, sai a ba su. To da haka da haka yanzu gaba ɗaya shi birnin Kudus ɗin saura kawai gidajen da suke zagaye da masallaci su ɗaya sun ka rage, duk saura Yahudawa sun ƙwace. To kaga shugaban ƙasar Amerika wanda ya wuce, Trump, shi ya ɗauki ma aikin ma an gama. Don haka sai ya fito ya gaya ma duniya cewa shi yanzu a wuri ne gaba ɗayan birnin Kudus shine capital ɗin Yahudawa, ba wani maganan cewa wai na Falasɗinawa ne. Kaga kenan kamar shi ya ɗauki an ma gama aikin. To a lokacin da aka yi wannan cewa wai za a yi sulhu, Sheikh Ahmad Yasin, wanda yake lokacin shine jagoran Ikhwanul Muslimun a Falasɗin. To shine da shi da sauran jama'a 'yan uwa waɗanda suke cikin da'awar Ikhwanul Muslimin sai suka ce su maganar sulhu da Yahudawa sun san ƙarya ce, ba ta yiwuwa, kuma ba su yarda da ita ba. Hanya ce kawai ta wato a ci musulmi da yaƙi a ruwan sanyi. Don haka in ma da yaƙi za a ci su da shi, to a ci da zahi, amma ba dai da sanyi ba. To saboda haka sai suka kafa ƙungiyar Hamas. Ƙungiyar Hamas ɗin nan ya zama dukkan Larabawan Falasɗinu suna da ra'ayi da ita. Don haka da aka yi zaɓe ta ci zaɓe. Amma tun da Turawa ba su yarda da ta yi mulki ba, sai an ka yi mata juyin mulki. An ka fitar da ita daga yammacin kogin Jordan. Amma sai ta dawo ta riƙe Gaza. To tun daga wannan lokaci siyasar da ke gudana a wurin shine Yahudawa da Turawa suna iyaka ƙoƙarin su su raba Falasɗinawa gida uku, ta yadda ya zama cewa wani bai iya taimakon wani. Shi dai maganar Larabawa su taimake su na sauran Larabawa ma dai an riga an rusa ta. Amma yanzu su Yahudawa, su Falasɗinawa a bari su haɗa kai, to sai ya zama ana ƙoƙarin ba za a bari su haɗa kai ba, sai an ka raba su gida uku.
Larabawan cikin Kudus, Falasɗinawan Kudus da Falasɗinawan Daffa. Ita Daffa ɗin ita ce yammacin kogin Jordan ɗin. Wato ya kamata mu riƙe kalmar Daffa ɗin don ta yi sauƙi da ita ce yammacin kogin Jordan. Larabawan Kudus da Larabawan da Falasɗinawan Kudus da Falasɗinawan Daffa da Falasɗinawan Gaza, haka aka raba su. Kuma sai zama cewa an ka sa gaba da ƙiyayya, sai zama tsakanin Gaza da Daffa kusan rikici suke yi da yakan juna. Su kuma Falasɗinan Kudus an yanke su, ba su ko cikin ƙasar Falasɗin, yanzu sun zama wasu mutane da ba su da ƙasa, kamar yadda na yi bayani a cikin tafsir. To kun ga wannan ita ce siyasar da an ka ɗauko shekaru yanzu ana ƙoƙarin ginawa. Sai an ka ce 'yan Gaza 'yan ta'adda ne, don haka ko su kansu 'yan Daffa ba su dangantaka da 'yan Gaza, don kada a ce sun yi dangantaka da 'yan ta'adda. Su ko 'yan Kudus ko ƙasa ba su da, don haka su ba su go magana. To shine dai bayan an ɗauki shekaru da yaƙe-yaƙe tsakanin ma Falasɗinawan su kansu, shekarar da ta wuce sai su Falasɗinawa suka fara tattaunawa akan ya kamata a zo a haɗe a zama abu guda, a daina rikice-rikicen nan. Duk suka yadda akan cewa a zo a yi zaɓe, a sake sabuwar gwamnati da za ta zama tana wakiltar duk Falasɗina gaba ɗaya. To ita Isra'ila sai suka fara tunanin ya za a hana wannan al'amarin ya yi aiki. To daga ƙarshe sai suka ce nan kwanakin nan kafin a fara wannan rikicin, sai suka ce ba su yarda Falasɗinawan Kudus su jefa ƙuri'a ba. To suna cewa ba su yarda Falasɗinawan Kudus su jefa ƙuri'a ba, sai su kuma Falasɗinawan Daffa sai suka ce to su kuma ba su ma yarda a yi zaɓen ba gaba ɗaya. To kaga kenan a wajen Turawa da Yahudawa an rosa wannan. Yanzu kaga wannan haɗin kan ba zai samu ba. To yanzu wannan matsalar da ta zo yanzu sai ta haɗa kansu ba tare da jefa ƙuri'a ba. Don kaga sai zama cewa yanzu abin da ya faru, su daga cikin unguwannin da suke zagaye da masallaci wanda suka rage ba a rosa ba, to yanzu sai aka ce za a rosa wata unguwa da ake kira Sheikh Jarrah, ita za a rosa ta. Sun ka je kotu, an ka daga shari'a, an ka daga shari'a, duk inda an ka tai takardu, in gaya maka wallahi takardun da sun ka sa a matsayin shaida cewa wuri nasu ne, har sai da an ka je ƙasar Turkiya, an ka je gidan tarihi na daular Usmaniya, an ka ɗauko wasu takardu waɗanda suke tabbatar da cewa waɗannan mutanen wannan gari nasu ne. An ka zo an ka kawo kotun Yahuda, sai kotun Yahuda ta ce ƙaryar banza ce, don haka kawai a je a rosa wuri. To shi ne daidai gab da azumi an ka ce a je a rosa wuri. To sai kaga su kuma Falasɗina sai suka ɗauki zafi cewa ba za a rosa wurin ba. To da haka aka shiga cikin azumi. Wannan shi ya kawo rikicin su 'yan sanda na Yahuda sun ka riƙa shiga cikin masallaci suna dukan masu sallah. To kaga wannan inda wato ga ka'idar siyasar da aka taho da ita, su 'yan Daffa shiru za su, ba za su ce komi ba duk abin da an kai ma 'yan Kudus. Su ma 'yan Gaza ba za su ce komi ba tun da an raba su. To amma wanga karon sai bata faru haka nan ba. Da suka fara dukan mutane a cikin masallaci, aka fara nunowa bidiyo ana turowa cewa gashi ana bugun masallata da sauransu. Sannan tun da su da duk an kai sallah sai su yi muzaharar cewa ba su yarda a rosa unguwar Sheikh Jarrah. Wanda yake idan aka rosa unguwar Sheikh Jarrah, to abu kaɗan ya rage Yahuda su mamaye birnin Kudus, su mamaye masallaci kamar yadda suka mamaye garin, to sai su mamaye masallaci. Kuma in suka mamaye masallaci rosa shi za su yi. To shikenan da kaga da wannan turar ta kai bango, sai abin da ba a zaton ya faru sai ya faru. Sai su musulai, sai su Falasɗinan Gaza sai suka ce, suka ba da sanarwa cewa idan 'yan sanda da sojojin Yahuda suka sake shiga masallaci suka doki masallata, to su ko za su halbe su. Su kuma Yahuda sun ɗauki cewa shirme ne, don haka sai suka ci gaba kawai suka fara. Saboda haka sai su kuma Gaza suka fara jefa bama-bamai. To kaga yanzu Gaza sun shiga cikin matsalar Falasɗinan Kudus, sun karya wannan matsalar cewa da sai a basu su kadai. To yanzu sai suka shiga masu. Su kuma yanzu musulmin Falasɗinawan Daffa su ma sai suka shiga, su kuma tunda ba su iya halbin kowa sai suka ci gaba da mazaharori. To kaga yanzu sai an ka samu haɗin kan Falasɗinawa baki ɗayansu akan matsalar. Yawa, to yanzu Abin da nake so in ɗan yi bayani akan shi kafin mu rufe wannan matsalar da ake faruwa. Bam ɗin missile na Gaza. Gaza wato an riga an sanya ta cikin wani matsayin cewa kawai 'yan ta'adda ne. Saboda haka wato an aje cewa ba mai taimakon su, ba mai sai musu da makamai. A bayyane ba ƙasar da take sayan ma Gaza da makamai. Sannan amma tun da sun ka fara yunkurin intifada ɗinsu a Gaza, to babban abin da ya faru shine, babban nasarar farko da suka fara ci shine yanzu yadda daffa take, 'yan sanda na Yahudawa, sojoji na Yahudawa, komai na Yahudawa, su dai ga su zaune kuma wai da sunan wai ƙasa ce. To su Gaza nasarar farko da suka fara samu shine sai sun ka tura wannan. Da wuta ta yi wuta tsakaninsu da Yahudawa, Yahudawa sun ka ga uwar bari, sai sun ka ba da sanarwa cewa za su jaye daga Gaza gabaki ɗaya. Sai suka jaye gaba ɗaya daga Gaza, don haka a cikin Gaza ba Yahudawa. Amma da suka jaye, sai suka zagaye Gazan, sun ka mai da ita wani babban gidan yari. Shi birnin Gaza shi kan shi mutum miliyan 2 a cikin shi, banda ƙauyukan da suke zagaye da shi, amma duk aka zagaye su aka mai da su wani babban gidan yari. Ba a shiga ko abinci sai da izinin Yahuda ake iya kai masa shi, ba shiga ba hita sai da izinin Yahuda da sauransu. Amma da a hakan suka zauna, wannan gidan yarin ya zama masa ni'ima. Da suka zauna, jama'a, don ku san ƙarfin imani, suna cikin wannan yanayi, bindigoginsu ba su samun sabbi. Sai suka zauna suka ce, to ya za a yi mu riƙa ciyar da kanmu? Suka fito da hanyoyin noma wanda suke, sai aka wayi gari kawai Gaza ko ba wanda kawo mata abinci tana iya ciyar da kanta. To zuwa 2010, 2001, a 2010 yau, a'a, yau zuwa 2001 shine yau shekara 20 da wani abu ko? 20 yau, shekara 20 yau. 2001 wani matashi ɗan Gaza wanda ake ce mashi Nidal, yawa ana ce mashi Nidal Farhat. Nidal Farhat, haka ne sunan shi. To shi ne wanda ya fara tunani cewa tun da ba mu da makamai isasshe wanda za mu iya yaƙan Yahuda da shi, kuma sun zagaye mu ta ko'ina, to abin da ya kamata mu sami makami mai linzami wanda za mu iya halbin su daga nesa. Wannan shi ya fara wannan tunani, Nidal Farhat, a 2001. Kuma shi tun da shi ko da ma aiki abin da ya karanta kenan, to shi ya fara kera makami mai linzami na farko na wanda Yahuda, wanda Falasɗinawa suka yi amfani da shi. Wannan bayani yana da muhimmanci gare mu, mu da muke harkar gwagwarmaya, don mu gane yadda ake gwagwarmaya. Wato ka sa abu gaba kuma ka tsaya ka yi ƙoƙari ka ga cewa an yi aiki domin cin nasara kan shi. Ku diba yanzu shekara 20 daga lokacin da sun ka fara maganan makami mai linzami, shekara 20, amma makami mai linzami na farko wanda suka fara kerawa a 2001, ko da aka halba shi bai wuce kilomita 3 ba ya faɗi. Kilomita 3, bai hita ma daga cikin Gaza ba balle ya shiga Isra'ila. Duniya ta yi masa dariya. Kaga lokacin can da duci suke jefa, duniya na masa dariya, ana cewa ina duci za shi, me duci zai ma mutane? Sai gashi sun kirkiro da makami mai linzami. Maimakon kuma a yaba masu a ce a mutanen ga da gaske suka yi, sai an ka ce makami mai linzami ɗan mil 3, kilomita 3 kawai, to me za a iya yi? Shikenan su ko sun ka doge, sun ka ta harkar su. To yau bayan shekara 20 yanzu sun samu makami mai linzami mai cin kilomita 250. Shi kuma wannan makamin babu inda bai iya shiga cikin ƙasar Isra'ila. To amma su Isra'ila da suka gano haka, sai suka yi wata runhar ƙarhe, abinda suke kira runhar ƙarhe, wanda sun ka zagaye wato Gaza da ita. Ita amfanin wannan rumfar ƙarfen shine wato tana hana in Gaza ta jefa makami mai linzami, to sai ya roshe daga sama, ba zai faɗa can ba. To wannan rumfar ƙarhe, ko ba komi, saboda wato akan diba nasarorin tattalin arziki, abinda Isra'ila ta kashe a wurin yin rumfar ƙarhen nan, dala miliyan 200.
Wanda yake wannan kaga an yi mata hasarar dala miliyan 200 kenan. Kuma wannan yaƙin da ake yi yanzu shi ya ƙara tabbatar da hasarar miliyan 200 da nan, don saboda yanzu sai zama cewa su makaman Gaza suna iya ƙetare wannan rumfar ƙarhen su faɗa cikin Isra'ila ɗin yanzu. To yanzu kaga da yawan makaman sun faɗa cikin Isra'ila, wasu kuma rumfar ƙarhen ta tare su. Yahuda suna ta murna cewa rumfar ƙarhen su ta yi aiki, amma abin da kenan shine ita Gaza duk bam guda wanda ta ƙera yana ta san mata akan dala 1000. Ita kuma Isra'ila bama-baman da take amfani da su wurin rosa waɗancan bama-baman na Gaza, wato yana tasan mata a matsayin dala, yana tasan mata a matsayin, kwaɗan bari in gani abin da na rubuta yana tasan mata a matsayin dala 50, dala 50 yake tasan mata. Saboda ko ban ita rumfa ƙarhen ba wai ita kanta ɗaya ka aiki ba, bama bamai ne ake sawa cikinta wanda suke in Gaza ta halba bam bam, to ita ma Isra'ila za ta halbo nata, sai su haɗu su rosa kansu a tsakiya. To shi bam ɗin Gaza ko na guda wajen dala, a ba dubu yake nake cewa, dala ɗaya, dala a dala 1000 yake kama mata. Ita ko na Isra'ila 50,000 yake kama mata. Don haka duk lokacin da Gaza ta halba bam, sai ya zama cewa Isra'ila ta tare shi, to Isra'ila ta yi hasarar dala 49,000 a wurin tsaye da shi. Don haka in Gaza ta halba bam, in ya faɗa ta yi nasara, in an rosha shi sama ta yi nasara. Wato sai zama cewa yanzu suna fuskantar matsalar tattalin arziki kenan wurin mai tsanani wurin tsaida waɗannan bama-bamai. Balle kuma sai zama bama-baman suna faɗawa a cikin ƙasar ma ta yadda ake son su. To kaga wannan jajircewa jama'a, wannan jajircewa da mutanen Gaza suka yi cikin gidan yari, cikin gidan yari inda ba a shiga, ba a hita, ba a kai masu komai sai tare da sa idon Isra'ila, amma sun ka zauna sun kai ta wato abin nan wannan ba. Kuma yanzu abin da ke faruwa shine ba wanda ya san yawan adadin bama-baman da Gaza take da su, ba ma nan ba, ba wanda ya san inda suke. Saboda haka yanzu duk roshe-roshen da Isra'ila take cikin Gaza, har yanzu ba ta rosa wuri ko guda inda bama-bamai suke aje ba, ba a taba wannan ba. Sai dai tana ta rusa manyan gine-gine, amma ba san ba ta iya gano inda bama-bamai suke ba da inda suke tashi har yanzu. Sannan yanzu kaga daga cikin babban matsalar tattalin arziki da aka jefa ƙasar Isra'ila a ciki shine yanzu gaba ɗaya babu airport ɗin da ka aiki a cikin Isra'ila. Saboda jiya tun da safe zuwa dare babban airport na Tel Aviv wanda suke aiki da shi, wanda ake ce ma Ben Gurion Airport, ya tashi aiki. Bama baman Gaza sun sauka a cikin shi sun rosa shi. To saboda haka yanzu kaga wato ba a shiga Isra'ila, ba a hita. An samu matsala tattalin arziki da sauransu. To kaga wannan jama'a, waton gaskiya ne yanzu mutum fiye da 170 sun mutu a cikin Gaza, wanda yake wajen kusan 41 daga cikinsu yara ne. An ji an raunata wajen mutum 1000. A West Bank ma waɗanda suka fito suna muzahara an kashe wajen fiye da mutum 13, an raunata wajen mutum 450. Kuma ita Isra'ila ga abin da suke cewa, wai sun ce wai zuwa yanzu kwana 7 ɗin nan wai mutum 11 mutu a cikinsu, amma su ba su haɗin gaskiya. Amma dai abin da kenan shine wato duk wannan mutane da ake kashewa Gaza da West Bank, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya karɓi shahadarsu, amma ba shine ma'aunin shin yaya yaƙin nan yake gudana ba. Ma'auni shine inda an ka fito za a zo a ce an kashe mutum dubu kaza a Gaza, amma ba su iya taɓuka komi ba, ba su iya ramawa. Yau kuwa an kai matsayin da za a ce an kashe mutum kaza a Gaza, amma kuma su ko sun kashe mutum kaza ko sun yi ɓarna kaza. To kaga yanzu wannan a wurin yaƙi, to wannan shine ma'auni. Wato yau ɗin nan an wayi gari 'yan Gaza suna cikin tsoro da firgici, Kuma mutum 140 da kaza da aka kashe, ko mutum 170 da aka kashe, na mutum 170 da aka kashe, to kaɗan ne saboda irin ruwan bama-baman da Isra'ila take ma Gaza, ko waɗanda ta yi cikin daren jiya kawai an ka kashe mutum 20 da wani abu. To amma mutanen da ya kamata a ce an kashe ya kamata su fi haka nan. To amma dai duk da haka nan Gaza tana cikin firgici, amma kuma Isra'ila na cikin firgici. Can da ko ya ake yi, Gaza tana cikin firgici, Isra'ila suna zaune lahiya. To yanzu kowane gari na Isra'ila cikin tsoro suke. Kuma in kaga hoton yadda sojojin suka sheƙawa su ta ɓoyewa ƙarƙashin gada idan an ka je hoba ma mai ya. To saboda haka yanzu watan wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa akan cewa lalle insha Allah Allah zai taimaki Falasɗinawa, kuma Falasɗinu za ta dawo ainihin ƙarƙashin musulunci da musulmi insha Allah. Ko wato ko Turawa sun so ko sun ki, da 'yan barandansu na Larabawa. Abu guda da nake so in rufe da shi shine, shin gaskiya ne Falasɗinu Ƙur'ani ya tabbatar da cewa Allah ya ba Yahuda ita? Abin da ya sa wato wannan yana daga cikin abin da wasu malamanmu suke magana akai. Sai wasu malamanmu su ce, shin wai ita wannan ƙasa ba ita ce wadda Allah ya ba Annabi Ibrahim da kakannin shi ba? Don me su Falasɗina za su yi ta ja? Akwai ni malamin da ya ma wannan magana. To wannan magana ba haka take ba. Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Ibrahimu Falasɗinu da sharaɗi. Sharaɗin nan shine a je a yi addinin musulunci a wurin. Amma ba ya ba su don suna Yahudawa, don su kankaran kansu, a'a, don a je ta zama hedikwata addinin duniya. Don haka sai Allah ya kawo ka'ida cikin Ƙur'ani wadda mutane ba su diba ta, shine cewa wato wanda yake riƙe da addinin musulunci shine yake da mulkin Falasɗinu, ba wanda bai riƙe da shi ba. Allah madaukakin sarki ya gaya ma Yahudawan cewa duk lokacin da suka zo da ɓanna ƙasar Falasɗinu, to ko Allah zai turo a kore su ƙasar, ko musulmi su kore su, ko ma wanda ba musulmi ba ma ya kore su. Amma dai duk da suke ɓanna a wurin nan to ba tasu bace. Allah madaukakin sarki ya ce wa katabna ala bani Isra'ila fil kitabi, ko wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna marratayn wa la ta'alunna la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira, har zuwa ƙarshen ayoyi. Kaga waton wannan ya nuna mana cewa Allah bai ba banu Isra'ila ƙasan nan ba kawai su zauna yadda sun ga dama. Allah ya ba su ne don su yi addini. Daga ƙarshe da addinin musulunci ya zo, sai Allah ya masa raddi shamidi, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana walam yakun minal mushrikin. Wa ma kana ne ana haɗu da wa ma kana minal mushrikin. Yawa, sai daga ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ya ce wato inna aulan nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu wa hadha nabi walladhina amanu. To kaga wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne. Wato kaga kenan Allah bai ba Annabi Ibrahim Falastinu dan yana ba Yahude ba ko dan yana ba Nasare. Amma me yasa ya ba shi Falastin? Saboda ya zama hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. To kaga daga ƙarshe sai Allah ya ce wa ya fi cancanta ya gadi Annabi Ibrahim? Wa fi cancanta duk abin da Annabi Ibrahim ya bari ya gade shi? Shine Allah ya ce inna aulan nasu bi Ibrahim lallazina taba'u, waɗanda sun ka bi tafarkin shi, shi Annabi Ibrahim ɗin, su suka fi cancanta da gadon shi. Wa hadha nabi, sai kuma wannan annabi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladina amanu, sai waɗanda suka yi imani bayan shi. Saboda haka ƙasar Palestine ƙasar musulmi ce, in ji Allah a cikin Ƙur'ani. Shi wancan abin da malamai suke kawa tarihi ne kawai Allah ya bayar, amma magana ƙarshe shine inna awlan nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu wa hadha nabi walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. To wannan ita ce amsa ga wannan bayani da suke kawo insha Allah. Magana Palestine tana da yawa ƙwarai da gaske, amma za mu dakata a nan. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, Malam Aminu Aliyu Modibbon Gusau aka saurara, babban limamin masallacin Juma'a na Salahuddin Ayyubi da ke nan Tsohuwar Kara, inda ake gudanar da wannan mahadara kuma goron sallah da kuma ba da kyautuka ga waɗansu ɗalibai da suka yi hazaƙa a musabakar da aka gabatar a cikin watan Ramadana. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu, a gurguje saboda lokaci ya tafi, zan gabatar da Malam Abubakar Aliyu Mujahid, member National Exco AG, domin ya gabatar da ta'aliki ko da na minti 5 ne, kasancewar lokaci ya tafi. Akramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Malam ya yi gangara, ya yi bayani akan ainihin Kudus shamili. A kan kuma an ce in yi ta'aliki. Abinda zan yi sai abinda malamai ke cewa azadu ala tariqi. Cikin jawabin da malam ya yi, zan yi wato tsintuwa akan hanya. Cikin dogon bayanin da malam ya yi, ya yi bayanin cewa Annabi Ibrahim alaihi salam
Da Allah yan uwa mata a saurara, a saurara da Allah. Akramakallahu, bismillah.
A cikin dogon jawabin da malam ya yi, ya yi magana ce Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya baro daga Iraki, ya hijira ya zo Palestine, kanna kuma ya zanna Palestine. Mun kuma san Annabi Ibrahim cewa ya yi sallah. Da haka abin da ke so in hita cewa Annabi Ibrahim ne shine ya assasa masallacin Makka. Inna awwal baiti wudi'a lin-nas lillazi Bakkatin, cewa farkon ɗaki wanda an ka sa ga jama'a shine wanda an Makka, shine bai wato Masjidil Haram. To kuma Annabi Ibrahim shine ya fara assasa Baitul Muqaddis wanda ke an kai sallah ciki. Kanna kuma ya zo cikin tarihi cewa bayan ɗakin da mala'iku sun ka gina cewa a Makka na Ka'aba, bayan shekara 40 an gina Baitul Muqaddis. Bayan wannan aiki da mala'iku da sun kai a ainihin haramin Makka, kuma sun yi shi a ainihin Baitul Muqaddis na assasa Masjidil Aqsa. Don haka wannan wuri na musulmi ne. Kanna kuma daga cikin tsintar da mun kai cewa malamai daga kuskure cewa ai ƙasa ta Yahudawa ce, a'a, ƙasa ta musulmi ce, saboda tun daga Annabi Dawud da ya fara gina wannan masallaci, har Annabi Suleiman da ya gina wannan masallaci, har zuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya muni bishara za mu mallake shi, kanna kuma sai na Umar ya anshe shi, duk ga hannun musulmi ne. Wannan duk hidima ce ta musulmi. Kanna wanda ya bari bai dawo hannun musulmi ba shine bakin wuta mutu ga hannun shi. Muna godiya ga 'yan uwan musulmi na Gaza da ƙoƙarin da suke yi, ba zanci ma zannaci ma kwance ba, tun suna iban na da ana iban na da suna iban na gashi. Yanzu da Yahudawan Isra'ila da musulmin Palestine kowa na iban na dahuwa. Allah ta'ala ka ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu ya yi ɗauraya a cikin wannan jawabi na matsayin ƙasar Falastinu ga musulmi jiya da yau, kuma Allah ya saka da alkhairi. Da wannan ɗauraya zan gabatar da Malam Aminu Sha'ibu Kawo, shugaban 'yan agaji na JTI na jihar Zamfara, mas'ulun tulab kiɗa a gar, domin ya gabatar da kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara a musabakar da aka gabatar mataki huɗu na hizib 20 da kuma 10, hizib 5 da kuma hizib 2. Insha Allahu zan gabatar da
Ina da minti guda.
To insha Allahu an nemi Malam Umar Saraki Muhammad Alkali domin ya gabatar da jawabi na minti 1. Malam, bismillah.
Nan ƙarin ta'aliƙin da nake son yi game da wannan magana ta ƙarshe da ainihin su wa'annan malamai suke kawowa don ruɗani. To mu sani Allah maɗaukin sarki ya ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ita ƙasa gabaki ɗayanta ko ina ta Allah ce, kuma Allah shi yake gadar da ita ga waɗanda ya so daga cikin bayan shi, amma aƙiba kyakkyawa ta ƙarshe ga masu tsoron Allah ciki. Kuma Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu min wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Don haka wannan Kawai ana yi ne don a rarraba kan mutane. Ya kamata a yi nazarin wayannan ayoyi. Allah ya samu dace.
Alhamdulillah, wannan ƙarin bayani ya gamsar da mutane, kuma Allah ya saka da alkhairi. A insha Allah zan gabatar da Malam Aminu Sha'ibu domin gabatar da kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara a gabatar a cikin watan Ramadana na wannan matakai guda huɗu: 20, hizib 10, hizib 5 da kuma hizib 2. Malam Aminu Sha'ibu, bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A gurguje saboda lokaci ya riga ya tafi, insha Allah za a gabatar da wannan kyaututtuka na musabaka wanda wannan shu'uba ta shirya ta Gusau, wanda yake an shirya waɗannan musabaƙoƙi ne a ɓangarora guda huɗu, wanda ya ƙunshi hadda hizib 20, hizib 10, hizib 5 da hizib 2, wanda kuma alƙalan da suka kula da wannan musabaka su ne akwai Malam Yasinu Abdulbasir da Malam Yusuf Muhammad Sani Kwaran Ganuwa, sannan akwai Malam Abdulhadi Zakariya Mai Kwano, wanda su ne alƙalan da suke gudanar da wannan musabaka wadda aka yi a 19 ga watan Ramadan. Insha Allah a gurguje, a dukkanin waɗannan matakai da aka yi an samu waɗanda suka ya ɗalibai da suka halarci waɗannan matakai maza da mata, kuma an hidda waɗannan matakai na ɗaya da na biyu da na uku a cikinsu gaba ɗaya an game ne a matsayin maza da mata. A hizib 20 an samu ɗalibai biyar wanda su ne suka halarci ko suka taka wannan mataki. Hizib 10 an samu ɗalibai huɗu, hizib 5 ɗalibai 23, yayin da hizib 2 an samu ɗalibai 20. Insha Allah kowane mataki an zaƙulo ɗalibai wanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku, wanda su ne za a ba waɗannan kyaututtuka insha Allah a wannan shekara. Zan gayyato a ɓangaren hizib 2, za mu gayyato a Honorable Malam Aminu Abubakar Jibga domin ya gabatar da waɗannan kyaututtuka ga waɗannan yara. Na'am, wanda ya zo na uku a wannan mataki na hizib 2 na uku shine Muhammad Rabi'u Bello. Hizib 2 wanda ya zo na uku yana nan sai ya zo. Bai zo ba? Ok, to. To shikenan, bari a ji. Ok, akwai wanda zai wakilce shi. Ma'arwa na zo ka wakilce shi. Na'am. Masha Allah, shi ya zo na uku. Na'am. Sai wadda ta zo ta biyu a wannan mataki, Faɗi Mato Nuruddin Gidan Dawa. Faɗi Mato Nuruddin ita zo ta biyu a wannan mataki. Ita ba ta zo ba? To ga Malam Nura nan sai an san mata. Bismillah. Sai wadda ta zo ta ɗaya a wannan mataki na hizib 2, Aminatu Sani. Aminatu Sani ita ce ta zo ta biyu a wannan mataki. To ta ɗai, ta ɗai, sorry, ta ɗai, ta ɗai insha Allah. Two hizib, two hizib ki. To honorable, muna godiya, Allah saka da alheri. To masha Allah. Abu na gaba, to abu na gaba insha Allah zan gayyato Malam Ɗaya Bai Haƙa, mas'ulin wannan mandika ta Zamfara ta ɗai, domin ya gabatar da waɗannan kyaututtuka na matakin hizib 5. Wanda ya zo na uku a wannan mataki na hizib 5 shine Okashatu Hussein Muhammad. Okasha. Na'am. Koma can. To masha Allah. Sai wanda ya zo na biyu, Bilal Mustapha Bakin Kwata. Bilal Murtala, Murtala, Bilal Murtala Bakin Kwata, na'am. Bilal Murtala Bakin Kwata, masha Allah. A tsaya, Malam Bilal zo.
Dukkanin waɗannan kyaututtuka a haɗa mashi wannan. Wanda suka ansa za su zo daga baya su ansa. Akwai gudunmuwa da Malam Aliyu Mijin Yawa ya bayar ga dukkanin wannan matakai na wasu 'yan gudunmuwa a cikin envelope. Allah saka mashi da alheri. Kowa ya buɗa zai gani insha Allah, gudunmuwa a cikin envelope. Na'am. Wanda ta zo ta ɗaya a wannan mataki na hizib biyat ita ce Malama Nusaiba Muhammad Shinkafi. Malama Nusaiba Muhammad tana nan? Kuma wannan yarinya gaskiya alƙalai sun ce a jinjina mata, ba ta samu kure ko guda ba a cikin karatunta gaba ɗaya. Ta ci maki 100 bisa 100. Masha Allah. Ganat. To malam, muna godiya, Allah saka da alheri. Insha Allah abu na gaba zan gayyato